Ado Ahmad Gidan Dabino MON, kuma an haife ni 1964 a 1 ga watan Januwari a wani gari da ake cewa Ɗan Bagina a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da ke jihar Kano. Amma na girma a cikin birnin Kano a Zangon Bare-Bari. A nan na yi karatun allo na Islamiyya. A lokacin da nake yaro ban samu damar yin karatun boko ba sai da na shekara kimanin 20, sai na kai kaina makarantar ilimin manya ta masallaci, Adult Evening Classes, 1982 zuwa da 84, 1984 zuwa da 86 kai. A nan na yi a shekara 2 na yi na gama firamare. Daga nan na tafi GSS Warure Evening Classes, ita ma tana ƙarƙashin hukumar yaɗa ilimin manya. Na yi karatun sakandare. Saboda haka da sakandare da firamare na gama su a shekara 6. Saboda tsarin karatun ana gwada karatunka ko ƙoƙarinka, abin da ka zo da shi, to da shi za a auna ajin da ya kamata a saka ka, musamman a matsayin karatun firamare, wato First Literacy Certificate. Bayan nan sai na shiga da harkar rubuce-rubuce. Dama na fara tun 1984 zuwa da shida, amma dai ban yi shi sosai kamar littafi ya zama ya fito ba sai 1990, inda na fara rubuce-rubucen littattafai ana buga. Na samu na je Jami'ar Bayero shi ma 2005 zuwa da shida, na karanta Professional Diploma in Mass Communication. Sannan na yi course na karatun makafi, mu koya da mu koyar da makafi. Na yi course na aikin kafinta da sauran kwasa-kwasai dai da ba za a rasa ba a harkar rubutu da harkar fim da sauransu. So wannan matsayin karatu kenan na zamani. So na da mata ɗaya, na kuma da 'ya'ya shida. MON tana nufin Member of the Order of the Niger, wato lamba ce da ake bawa 'yan Najeriya ko kuma waɗanda suka zauna a Najeriya suka ba da gudunmawa wajen ci gaban ƙasar ta ɓangarori da dama, abin da ya shafe su. In aiki ne suke, in rubutu suke, in waƙa suke, kowane fanni kana iya samu, ko ba ɗan Najeriya ba ne, in dai ka zauna a Najeriya ka taimaki ƙasa. To ina cikin mutane 316 waɗanda gwamnatin Najeriya ta karrama a shekarar 2014, kuma ina cikin mutum shida 'yan asalin jihar Kano waɗanda aka karrama a wannan shekara. Akwai Malam Ibrahim Shekarau, lokacin yana ministan ilimi, akwai Abdullahi Umar Ganduje, lokacin yana mataimakin gwamna, da Professor Hafizu Abubakar, da Dr. Aqilu Indaba, yana ba shugaban ƙasa shawara a lokacin, sai kuma wani mai shari'a Wali, Allah ya ji kansa. To ni ne da ɗan ƙaramin su a ciki, kuma ni ne ƙasa ƙasa. To sai Allah ya yi kuma na shigo. An bani ita ne a bisa aikina na rubutu da shirin fim da aikin jarida, tunda na yin ayyuka guda kusan uku kenan. To gaskiya ne na yi sana'a ta sai da huluna a lokacin 1990. Na ga lokacin mulkin Shagari, 1900 na manta 80 da wani 'yan kai ne ko? To kuma dai wace shekara ce dai, bari in ba da misali. Lokacin mulkin Shagari ina sana'ar hula, na kan je garuruwa da aka sani kamar irin su Badime, Mai Addu'a, Mashi, Kwankwaso, Kacako, Shuwarin, duka in siyo huluna in zo in haɗa aikin su in kuma kai su kasuwa in saida. Kuma na kan kai gari gari kamar Sokoto, Kaduna da sauransu. Sannan kuma har sana'ar wankin hula na yi, yadda ake ba da wankin hula a ɗame ta da sa a shafi da cin baki da sa tuntu irin wannan na hula, duk ba wanda ban yi ba a lokacin. Daga baya kuma na canja, ko Allah ya canja min dai, na koma harkar rubuce-rubuce. Wannan ita ce sana'ar da na sani dai na yi tafi shahara. Amma ban taɓa aikin gwamnati ba, ban taɓa aikin kamfani ba, ban taɓa zama ƙarƙashin wani wanda zai dinga biya na albashi ba. Tunda na tashi sana'ar kaina nake. Sau na tashi maraya, mahaifina ya rasu ina yaro, don haka na rayu da mahaifiyata, kuma sai zama ban zama rago ba, don an ce babu maraya sai rago.
Daga zuciya ta tsaye take na wannan sana'a tun ina shekara 20 da yan kai da sauransu. Na yi aure 1990, a yau shekara 28. To gaskiya kafin in fara rubutu, ko in ce na daɗe ina rubutu daga 1984 da na fara, na shekara kamar 6 ina yin rubutu tun da 1990 na yi aure. Zan iya cewa littafi na ya fito 1990, na yi aure a 1990. Saboda haka kaga ba za a ce kuɗin littafi ne yawa. Saboda haka an samu kuɗin sana'ar da ake yi kuma an samu a harkar littafi. Saboda haka za a ce da sana'ar da ake ta hannu, ta saye da sayarwa, ta kasuwanci, da kuma wannan sana'a ta can an baro can, nan kuma an shigo wannan. To a wannan tsakanin aka yi. Daga nan kuma aka ci gaba daga 1990 zuwa yanzu ana ta yi, tunda in baka buga littafi ya fita kasuwa ba, za ka fara samun kuɗi ba. Duk ko da yake ni na sabon ban, ni na fara rubutu da biya. Ma'ana ka san wasu za su yi ta rubutun ba a biyan su. Ni na fara da rubutu kuma an fara biya na 1984, shekara 36, a sashen Hausa na Murya Amurka a Deutsche Welle ko DW. Suna da wani shiri da ake cewa Taɓa Ka Lashe. To suna karanta labarai gajeru. To na rubuta labarai kamar 10 kuma na aika, ana biyan Deutsche Mark a lokacin. Lokacin Jamus ta gabas da ta yamma ba suna rarrabe. To ana biyan Deutsche Mark 150, kuma kuɗi ne masu yawa in aka cire abin. Saboda haka na fara da biya, na ce kuɗin rubutu sun shiga cikin harkar neman aure. To ba a yi ban mamaki, tun da ka shekara 6 kana yin an gajerun labarai, kaga za a ce nan ma an samu tabarrakin rubutun tun farko. To shi rubutu baiwa ce. Masu karin magana turanci ko in ce a turanci ana cewa "Writers are born, not made." Wato marubuta haihuwarsu ake yi, ba yin su ake ba. Ba a koya mutum ƙirƙira a cusa masa ita a ƙwaƙwalwa. Idan baka da basirar ƙirƙira ba za ka iya ba, sai dai ka zama ƙila manazarci ko a ce critics. Amma ka zauna ka kulle kanka ka rubuta labari ko kai hasashe ko wanda ya faru ko wanda ma bai faru ba, baiwa ce ake samu. So ni tun ina yaro ɗan ƙarami muna zama da yayye da yayata, ana ce mata Binta, muyi wasan kwaikwayo a tape recorder. Na yi muryar namiji, na yi muryar mace, na yi ta tsoho, na yi ta yaro, haka tun a wannan lokacin. To saboda haka ina da ɗabi'ar ba da labari, sai kuma na yi ƙoƙari na fara rattaba ta a kan takarda. Saboda haka ga wannan dalili shine ina da baiwar labari, shi yasa na fara rubutu. Kuma labaran da na fara yi gajeru ne 1986 har zuwa 88, inda ake bani shawara waɗannan gajerun labarai ka faɗaɗa su, ka girmama su, su zama littafi. Shine yasa na fara yin littafi na Hattara Dai Masoya, amma ban fara buga shi ba sai da na Inda So da Ƙauna sannan na fara buga shi. Shi kuma abin da yasa ban buga Hattara ba, a Hausa sukan ce tsalle ɗaya shi ke jefa mutum rijiya. Hattara Masoya kamar an tafi wani ɓangare, mata sun sha wahala. Ni kuma ina son samu duka maza da mata, domin in kana da makaranta maza da mata suna son abinka, kada a fara maka ɓangaranci a ce wannan mata yake ba wahala, wannan maza yake. To sai na ajiye wancan Hattara Masoya, sai na ɗauko Inda So da Ƙauna. To shine muka fito. Don haka Inda So da Ƙauna shine littafi na na farko da na fara fitowa da shi kasuwa. Kuma kafin a buga shi, in ka ga gwagwarmayar da aka yi, ₦5,000 ake nema a wannan shekara 30 baya, babu ita. Banda ita keke ne da ni. Saboda haka haka nake zaga, ni ne Bayero University wajen Professor Marigayi Allah ji kansa Ibrahim Yara Yahaya. Ni ne gidan Professor MKM Galadanci, Professor Gusau, gidan su Yusuf Adamu, su Nasir Mudi, haka dai marubuta yan uwana, dan in je in kai a duba a yi min gyara. To haka dai aka yi ta gwagwarmaya har kuma Allah ya yi aka buga dai wannan littafi. Don haka littafi na da ya fara fitowa Inda So da Ƙauna. To alhamdulillah, nasara ta farko shine littafin da na buga Inda So da Ƙauna, har yau ba a sai da wani littafi na Hausa daga 1990 zuwa yau kamar Inda So ba. A iya ƙididdiga ta inda ta tsaya, na sai da kwafi sama da 300,000. An fassara shi da Turanci, an sa masa suna The Soul of My Heart.
An mai da shi fim Inda So da Ƙauna, kuma yana cikin sahun farko wanda ya jawo hankalin ma masu shirya fina-finai da kuma masu kallon. Sannan an koyar da wannan littafi a jami'ar Wisconsin da ke America, an koyar da shi a Hamburg University da ke Jamus, an koyar da shi a SOAS da ke London, banda a Najeriya. Wannan na faɗin wasu gurare. Wannan nasara ce ka yi littafi ya zama ya karɓu, ana son sa maza da mata, ɗalibai, 'yan makaranta, ko ina ka ji ana so a karanta. Kafafen yaɗa labarai, Shafa Labari shi ne a Kaduna, dan shi ne da na farko, sai Kunnen Kanawa na Kano. Duka tashoshin nan an karanta, banda sauran ƙasashe kamar irin su Nijar, suna da filayen su na dandalin soyayya, an karanta. A nasara ce wannan ta farko. Bayan nan, wannan rubutu ya taimaka min na samu sanayya ga masana a jami'o'i waɗanda suka ɗauke ni tamkar ɗa, suke bani shawarwari, kuma bayan da gefe duk sanda zan zo za a ce wane maraba. Ya bani dama na san manazarta daga ƙasashen duniya da dama waɗanda in sun zo Najeriya suke nema na muyi hira. Har ta kai kuma ni ma na tashi na fara tafiya ƙasashe da dama. Na je ƙasashe kamar 20 a duniya. Kuma duka rubutu ne ya kai ni. In ka ji fim ya shigo, to shi kama a ce kashi 10 ne cikin 100, amma dai takanas za a ce don rubutu na tafi. Sai kuma fim ɗin ina da shi, sai ya zama kamar wata wuƙar gindi, domin da na je London a 2010, ina tare da fim ɗin Sandar Kiwo nawa ne, na nuna shi a cikin jami'a, na tara ɗalibai na African languages da kuma African film sun kalla. Lokacin Jamila Tangaza tana shugaban BBC ta zo da Sa'adu Abubakar, duk sun je. Bashir Sa'adu Abubakar. So na an nuna a Warsaw University da ke Poland, an nuna a Hamburg University da ke Jamus, sannan an nuna shi a New Delhi. Saboda haka wannan duk nasara ce, aikin ka ya je kuma masa fassara da Faransanci da Turanci. To, akwai nasarori da dama, kuma wannan ta bani dama na yi ayyuka da manyan ƙungiyoyi masu zaman kansu kamar irin su UNESCO da OIF da British Council da DFID da Security Justice and Growth da RNI Sahel da sauransu da yawa. Za ka ga wanda sanadiyar rubutun ne aka yi. Kuma mun samu tallafi daga su waɗannan hukumomi na UNESCO da OIF, mun buga littattafai cikin Fulfulde, cikin Hausa, an buga da Zarma da Bambara da Tamashek. A cikin Nijar an yi da Fulanci da Zabarmanci da Hausa, a Mali an yi Bambara, an yi Fulanci, a Najeriya an yi Fulanci, an yi Hausa. Wannan duk wata alama ce ta samun nasara, saboda rubutun ne ya kai ka ga wannan fage a kai. To wannan 'yan kaɗan kenan zan iya cewa daga ciki.